Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Kannywood. Kamar yadda kuka sani, shirin Dandalin Kannywood shiri ne da yake shiga masana'antar shirya fina-finai ta Hausa domin ya kawo muku waɗansu daga ciki waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangarori da dama, tun daga kan daraktoci da masu shiryawa da masu ba da umarni da waɗanda suke taka gudunmawa ta ɓangaren artist da kuma mawaƙa da sauransu. A yau muna tare da babban baƙo wanda yana ɗaya daga cikin wanda yake ba da gudunmawa ta ɓangaren jarumai a fim, sannan ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke yin fim na wasan barkwanci. A daidai wannan lokaci baƙonmu zai yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum masu sauraron mu.
To, alaikum salam, muna wa babban baƙo barka da zuwa. Kamar yadda shirin ya ƙunsa, daga cikin baƙinmu da muke gayyatowa suna faɗar taƙaitaccen tarihinsu da tun daga farko zuwa yanzu da abubuwan da yake faruwa akan masana'antar da komai. To kafin dai mu tsumbula cikin shirin kai tsaye, za mu so mu ji cikakken sunan baƙonmu.
Sunana Isa Musa Dakata. Ina amfani da ikiyar Alhatu Musa Dakata a ƙarshe.
To Malam Isa zan ce ko Dalhatu, duk dai wanda na faɗa.
Isa, duk da saboda da yake shi ɗan uwa ne. Kin ga ko in kin ambace shi, ni shi ne. Ni shi ne. Da abin da kika faɗa duk ɗaya ne.
To kafin da akwai dai tambayar da zan yi sai a nan gaba akan ita wannan shi wannan sunan da inkiya da kace ko, to za mu so mu ji cikakken tarihin Malam Isa.
To, burkila ne ni. Kuma a matsayin rayuwa ta ɗan takaitaccen tarihin da zan iya bayarwa abu ne mai tsayi, to amma a taƙaice a tun farko tun ina firamare nake wannan harkar. To har na dawo sakandare ina wannan harkar. To bayan haka na dawo wasan daɓe kuma. Dan ina ga na fi ƙwarewa akan wasan daɓe, sannan kuma daga baya na dawo harkar fim.
Na'am.
Eh.
To amma ka ɗan tsallake mana wani abu. Tunda aka ce tarihi, ai kaga yana fara daga farko. Baka gaya mana a wace unguwa kake ba, yaushe aka haife ka da waye, sai ka tsallake ka tafi can.
Eh to ai shine nake umarta ke da cewa tashi ne dogo. Ni mutumin Dakata ne, kuma a Dakata aka haife ni. Dan a yanzu ba zan manta an haife ni a lokacin zan shigo miki barkwanci.
Na'am.
Eh, a lokacin da na zo duniya, a lokacin da ake faɗan Mai Tatsine na zo duniya. Kin ga kawo uwa yanzu sai muke lissafin shekara 30, a shekara 36. Kuma duk wanda ya gani sai ce na shekara 40 ko?
Gaskiya ni 50 ma nake ɗauka.
A'udhu billahi. To kada to.
Ni 50 ma nake baka, ashe ba haka ba ne ba.
Abin ne jikin manyan aka yi, kuma aikin daman na manyan ne.
To masha Allah. So Malam Isa, me ya jawo hankalinka aka shiga harkar fim, aka tsunduma harkar fim? Kasancewar ka da a baya ka ce kai kana wasan daɓe ko? To sai kuma aka bar shi aka canza sheƙa, to me ya ja hankalinka ka tafi wannan harka?
Abin da ya sa na faɗo ba don komai ba ne saboda ina ganin kurakurai da yawa wanda ban saba ganin su ba.
Na'am.
Kuma na faɗo ne abin kuma ya ja hankali ne saboda in zo in ba da gudunmawa akan ba da tarbiyya akan harkar fim da kuma yanayin ƙa'idodin da za ka tsaya ka bi harkar fim.
Na'am.
Da yanda za ka yi ka kare mutuncin ƴa mace da kuma yanda za ka yi ka kare mutuncinka a cikin harkar fim. Eh, wannan abin shi ya sa ya ja hankali na na shiga harkar fim ka'in da na'in. Kuma duk da haka alhamdulillah ina taka rawar gani akan hakan kuma ina hani da irin haka. Eh.
To kasancewar ka ka shigo fim sabida gyara tarbiyya da sauran abubuwa wanda ya shafi 'Ya mace. To akan a wace ɓangare kenan ake taka rawa a harkar fim ɗin a yanzu?
Eh, gaskiya a ɓangaren da muke taka rawa na fi ƙarfi a ɓangaren comedies. Kuma idan na ga 'ya mace ta zo aiki, na ganta ta zo kaya da wani iri, har ga Allah idan ni ne daraktan kuma ni an ɗauko ni saboda in zo in yi aikin, to zan umarci cewa ba zan yi aiki ba saboda sakamakon na ga matan sun zo ba tare da kayansu na al'ada ba.
Mm. Na'am.
Saboda shi harkar drama da aka ce ɓangaren comedies ya danganci abu ne na gargajiya. Kuma duk abin da za ka yi, duk wanda za ka gayyata ka kira wata ta zo a gargajiyancen, ko hijabi ko dai wani babban dai abin da zai jawo hankalin ɗan kallo ya kalla.
Na'am. Na'am.
To amma yanzu zamani yanzu sun juya, yanzu mata in ba su sa ɗamammun kaya a wurin location ba ko kuma yanayin aiki, sai kiga an ce ba za a kalli fim ba.
Mm.
To wannan abun gaskiya yana yawan damun mu a rayuwa. Kuma ku kanku kuma da kuke taka rawar gani akan tura saƙonni akan a gane kuma a canza. To amma duk da haka kuna ƙoƙari, kuma mun ga ƙoƙarinku, kuma ana ɗan cancanzawar kuma mun gani.
To amma ba ka ganin cewa wani yanayin kayan da suke sakawa daga daraktan da zai sa su a fim ɗin ne yake ba da umarnin a saka wannan kayan?
Tabbas kin yi magana mai kyau, amma kin ga nan ma yana da kyau a ci gyaran su. Saboda idan yau aka ce muna harkar wasan Hausa, to shi wasan Hausa fa ba fa Hausa ne, ba fa wai wasa ne na Turanci ba.
Mm. Na'am.
Eh, ba wasa ne na Turanci ba. Yanzu idan kin duba Nigeria film, American film, Indian film, China film, kinga dukkansu, kin ga yanzu China suna da wata al'ada.
Mm.
Ba za ki ga in dai an shigo birni za ki ga suna sa wannan ɗamammun kayan.
Na'am.
Amma idan an shiga ƙauye za ki ga suna ɗan rufewa na faɗa da maka, za ki ga ko da macen ce za ki ga ta rufe wani abun da ya danganci jikinta zuwa ƙasanta haka na makamancin su.
Mm.
To amma mu da muke ƙasar Hausa, duk abin da za mu yi kada mu ce za mu rubuta abun da mu ce za mu sa 'ya mace dole sai ta sa ɗamammun kaya sannan za ta gabatar da wannan aikin.
Na'am.
Gaskiya akwai kuskure a cikin al'amarin. Akwai kuskure gaskiya. Ya kamata shi daraktocin da suke rubuta irin wannan story yana da kyau su dinga gyarawa al'adar Hausan ce, ba wai al'adar ko Bature ko waɗancan jinsin ka ce za ka ɗauka, ka ce za ka yi amfani, ka yi amfani da al'adarka ta Hausa.
Mm. Mm.
In ka amfani da al'adarka ta Hausa, to lalle lalla kana cikin Hausan. Me ya jawo mutanen mu da dama 'yan gari waɗanda ba 'yan fim ɗin Hausa ba za ki ga suna sassa wannan namammun kayan, ko kuma ki ga mace ta ƙara gira, ta yi waye da duk abin suke gani.
Na'am. To kamar lokacin da ka fara fim kana shekara nawa, duk da ka tsallake mana a tarihi, kamar an kai shekara nawa da fara shiga harkar fim ɗinka?
A yanzu na kai shekara 22 ina cikin harkar.
To kamar fim guda nawa ka yi?
Fim ɗin da na yi akwai 'Yar Ƙabila, akwai Surukan Zamani, akwai 'Yar Adashi, sannan akwai In Kunne Ya Ji, akwai Tarihin Ibro, sannan akwai wani fim da Umar Basi ne ma shine daraktan mu, kuma shine ina ga first, shine ya taɓa ɗora ni a kyamara ma a irin waɗannan harkokin fina-finan ma, Umar Basi. To amma na manta sunan fim ɗin nan, amma waɗannan fim ɗin ban manta su ba.
Shi ne fim ɗinka kenan na farko?
Shine fim ɗina na farko ma, na manta sunan fim ɗin nan ƙwarai da gaske, dan saboda duk jaruman ma da sauransu wasu mutu.
Na'am. To kasancewar ka yi fina-finai da yawa, to a cikin fim ɗin da ka yi wane fim ne ya fi burge ka a cikinsu gabaki ɗaya?
Gaskiya fina-finai uku ne suka burge ni. 'Yar Ƙabila na fito a SS,
Na'am.
sannan Surukan Zamani na fito a matar Ballagaza, a mijin Ballagaza kai zance.
Na'am.
Eh, inda shi ma nan gaskiya abin ya burge ni matuƙa gaya. Sannan a 'Yar Adashi nan ma na fito a mai sai da maganin gargajiya, sarkin wanzamai kenan. Gaskiya ni ma wannan gurin ya burge ni matuƙa.
Mm. Mm.
Har ga Allah ya burge ni sosai.
Mm.
Duk a fina-finan da nake gaskiya ban taɓa yin wani fim ɗin da ya burge ni kamar wannan ba.
To wace irin rawa ka taka a shi fim ɗin Mijin Ballagaza? Da sabida daga jin yanayin sunan fim ɗin an san akwai dai wani abu da ya faru a ciki.
Eh, ai rigima nake yi. Rigima nake yi. To rigima ce, rigima ce. Ai saboda ni na fara abin ni ina da wani abu.
Mm.
In dai na fara abin za ki ga to da yake shi abun ya riga ya shiga jini.
Mm.
Ya shiga jijiya ta waƙa Sadi ko? Ce in abu ya shiga jini ya shiga jijiya to ka rikice kenan.
To ai wai da za mu so da ni da masu kallo za mu so ka ɗan gwada mana irin acting ɗin da kai a ciki, ko na scene guda ɗaya ne yadda za mu gani, kuma su ma masu kallo za su tabbatar da cewa eh gaskiya wannan shi ne.
To hakan da kika faɗa kin yi daidai. Zan iya jarraba a kanki?
Za ka iya.
To shikenan, ba damuwa. Ashe ke yar marasa mutunci ce. Yanzu ki duba kirikiri mai gari kirikiri baya ƙaunar, ki duba idanuwa na, baya ƙaunar Allah, baya ƙaunar Muhammadu Rasulullahi. Haka mutumin ne ya ce min ya bani kwalin sigari, wai ya ce min a ganin durƙusa ki gaishe shi, a ina kika same ta? Kuma takalmin nan na gani a ƙofar ɗaki na waye? Dan saboda haka ki fita gida na sake ki. Na yi wa sabuwar amarya. To.
To yanzu mun ji irin yadda kake ba da gudunmawa sosai ta ɓangaren fina-finai da yawa, musamman waɗanda suka shafi al'adun Hausawa. So a wane fim ne wanda mutane da yawa suka san ka a ciki, wanda idan aka kalla za a san, ana ganin ka an san eh wannan shine yake fim kaza, kamar wanda ya zama bakandamiya kenan? To wane fim ne wannan?
Wato akwai wata kalma da Bahaushe yake cewa ruwa biyu. Akwai wanda zai ga fim ɗina amma zai ga Ɗalha. Wani zai ga Ɗalha zai ce ni ne.
Na.
Kin fahimce ni? Dan akwai inda naje ake cewa ga ɗanɗano ga ɗanɗano. Akwai inda naje ake ce min ga Nuhu Kamsila, ga Nuhu Kamsila.
Na.
To amma gaba ɗaya sai na tunanin to sai ina ga wata unguwa ce da na shiga ake ce mini a ga mijin yayi iska, ga mijin yayi iska. Akwai wani fim da muka yi mijin yayi iska, ni na fito a mai unguwa. Shi wannan fim ɗin ina ga ya daɗe da fita, dan ni ina ga tunda aka saki fim ɗin ma ban ma kalle shi ba. Dan ƙarshe na fito a mai unguwa. Don fitowar da mai unguwan nan da na yi gaskiya da dama mutane sun san ni cikin wannan aiki.
Na.
Ƙwarai da gaske. Mutane sun san ni sosai don ina ga lokacin CD. Mutane sun san ni sosai. Amma fa na taka rawar gani sosai.
To a wane irin ɓangare aka taka rawar gani a shi fim ɗin?
To na ci kuɗin marayu, na karɓi rance a gurin matata na cinye, duka da makamancansu. Don shi ma wannan dogon labari ne.
Mm.
In zai shi abin da ya ce za ka yi shi
Eh.
abu ne na wanda ni in kika taɓo ni, in kika taɓo ni Allah ya ji ƙare nake tunawa.
Mm. Mm.
Allah ya ji kansa da rai gafara Alhaji Rabilu Musa Ibro.
Mm.
Don gaskiya ni dai ban taɓa ganin mutum kamar sa ba.
Na'am.
Ban taɓa ganin mutum kamar sa ba. To shi yasa idan ana min irin wannan to ina tuna ne kamar yawwa ina tuna ne kamar tare muke harkoki da makamantansu.
Kana tuna eh.
Kuma ko da wani abu nake yi wallahi ko zance na je gurin bazawara ta sai na sa mata, sai na tuna kawai kamar ko wasa nake yi ko kuma dasa min kyamara aka yi, sai in ga mutum na dariya, dariya nake bata.
Mm. Mm. To Allah ya ji ƙanshi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin dandalin Kannywood ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @mmatashiya. Za mu karɓi wannan saƙon, daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To a baya mun ji irin fim ɗin da ka tsaya da kuma fim ɗin da ya zama bakandamiya a gare ka. To kama tun daga lokacin da ka fara harkar fim kawowa yanzu, wane irin ƙalubale ka fuskanta a cikin harkar?
Eh gaskiya tunda na fara harkar fim akwai lokacin da na fara fuskantar ƙalubale a cikinta. Na fara motsi amma daga baya Sai komai ya ƙasa. To abin da na turawa a zuciyata ba komai ba ne, wannan Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya ƙaddara. To ana haka kuma sai na mafarki cewa ana nema a min wata manaƙisiya ne don saboda akan cewa eh tabbas zan zama wani matashiya a game da harkar barkwanci da makamantansu.
Mm. Na'am.
To tun daga nan kuma sai ni da kaina, da ƙashin kaina, sai na fara yin baya-baya da harkar.
Mm.
Da na fara yin baya-baya da harkar kuma, da na tashi na kunno wuta kuma na yiwo gaba.
Na'am. Mm. To wace irin wuta ka kunno kenan?
Eh to fitowa ne ka'in da na'in.
Mm.
Kin san shi shaho in ya fito neman abinci kawai shawagi yake.
Na'am.
Ina zai samu, ina zai ɗauka.
Mm. Duk inda ya samu sai a faɗa.
Yawwa, kin gaji sai abun nan. To shine yasa na fito ka'in da na'in.
Eh.
Dan har ga Allah da ban so na fito a yanzu ba. Dan akwai wani tanadin da nake yi wanda ni zan fito ka'in da na'in ɗin. Akwai wani fim da yake a rubuce, Tarbiyya.
Mm.
Dan da daga shi shine ni kawai nake son yadda na targeting ɗinsa. Idan na doko na sako shi a gaba, to ina ga har ga Allah duniya sai ta san cewa eh lalle ilalla wannan fim tarbiyya ne.
Mm.
Ni na rubuta shi, ni ne komai da komai a kan shi.
Mm. Mm.
To kuma daga baya sai na ga to abokan aikina sun tunzuro ni, ni ma na ce to shikenan ku zo mu tafi a raka. To haka dai muna nan ana ta fafaɗa dai, a tafi can a kira ni aiki can, a kira ni aiki can, a kira ni aiki can. Wani fim ɗin ma ba za ka san sunansa ba, dai kawai a kira ka aiki ka je ka yi. Ka je ka yi fita biyu, uku, huɗu, biyar ka fito ka dawo. Ka je ka yi fita biyu, uku, huɗu, biyar ka dawo. Sai dai kawai a ji an ce ai an ganka, mun ganka a fim, mun ganka a fim. Amma ni ina so in tambaya wa wani fim ne, wani fim ne, wani fim ne. Sai in ce gwanda mutum ya tsaya in bambance masa.
Mm.
Akwai wana, akwai ni, shi yana da timbi, ni kuma ban da timbi.
Mm.
Eh, shi yana da timbi, yana da kuzari, yana cin nama, yana cin kayan daɗi da makamantansu. Ni kuma sai gero sai dawa su nake sa a gaba nake ci saboda in ƙara ƙwarin ƙashi. Eh, to shi yasa to abubuwa dai ga su nan dai da makamantansu. Eh,
To duk inda aka sami ƙalubale a cikin harkar, to dole akwai nasarori da aka samu.
da izinin Allah.
To za mu so mu ji wane irin nasarori ka cimma a rayuwarka a tun daga lokacin da ka shiga harkar fim zuwa yanzu.
Eh gaskiya ne. Alhamdulillah na samu nasarori da yawa. Tunda na samu mutane ta harkar fim, na samu abokanan arziki ta harkar fim. Duk mutanen da nake haɗuwa da su na kirki daga harkar fim ne.
Mm.
Dan waɗanda muke tare da su a yanzu haka su ma akan harkar fim, su ma mutane ne na gari wanda nake tare da su.
Na'am.
Kuma bana cewa komai a tattare da su. Kuma har ga Allah ba abun da nake nema nake rasawa a game da harkar fim. Ina yi ina taɓa aiki, ba wai iya akan shi kaɗai na tsaya ba, a'a. Ina yi ina ɗan taɓa aiki. Shi wannan aiki da nake taɓawa shi yake ɗan gadin ɗina. To amma duk lokacin da ina cikin hurumin aikina, to kowa ya kira ni zan ce masa yayi haƙuri sai sati mai zuwa.
Mm. Mm.
Saboda ba zai yiwu in ɗauko gari zan kai shi gida, zan kai shi gida a tuƙa tuwo, ina waiwaye ina raba faɗa in waiwayo in ga sai ƙwaryar. Eh, ai rayuwar ce yanzu sai da haka fa. Eh, gwanda a banni na kai garin tuwon, na kai garin tuwon sai in dawo in raba faɗan. Eh, kin ga na waccan rigimar gidan na gama da ita. Sannan kuma sai in dawo da abin da za a tafi sai a tafi a cuɗanya a tafi.
To kamar yanayin kowa yadda yake kasancewa, za ka ga idan ya fara fim akwai maybe wanda ya saka shi da kuma wanda ya tsaya masa, kamar dai in ce ubangida kenan. To za mu so mu ji wane ubangidanka a cikin harkar fim.
Allah ya ji ƙansa.
Amin.
Allah ya rahamshe shi. Gaskiya ne. Ubangidana Allah ya masa rasuwa.
Na'am.
Kuma babu wanda ya sani.
Mm.
SK shine ubangidana. Allah ya ji ƙan rai SK shine ubangidana.
Mm. Na'am.
Dan ban taɓa manta da shi ba. Umar Basi shi ya haɗa ni da SK. Sannan ya haɗa ni da Tashar Fage. To yanda yanzu tunda shi Allah ya ji ƙan rai ya tafi, Tashar Fage shine mai gidana. Kuma kwanan gobe ina jinjina masa.
Na'am.
Kuma ina ci gaba da saka masa da alkhairi akan duk abubuwan da yake cikin yi.
Mm. Mm.
Na'am.
To kasancewar ka ka daɗe a cikin harkar fim, sannan kuma akwai waɗanda suke tasowa yanzu haka ƙananu. To wane irin jan hankali za ka yi musu game da shi harkar?
Ta hankali ba komai ba ne, haƙuri shine.
Sannan ka shigo da ƙafar dama. In ka shigo da ƙafar dama, ka yi biyayya ga manyan gidanka. In ka yi biyayya ga manyan gidanka, ga produsoci da daraktoci, sai ka samu abin da kake so. Da abin da aka ce ka yi, ka yi. Ko me aka ce ka yi, ka yi. Saboda yanzu wahalar industry ba kamar da ba. Da ne za ka zo ka ta dakon jaka sai ka shekara 5 ko 8 sannan a ɗan fara jefa ka ɗauko ɗan aike ko wani makamancin to, amma yanzu ba haka ba ne. Wanda suke cewa wai kuɗi ne jarinka, yanayinka da yanayin gudunmuwar da za ka bayar a cikin aiki za a iya ɗaukan ka a maƙala ka. Ba tare da ka ba da ko sisi ba. A'a, in dai ka cancanta da guri za a ɗauke ka a jefa ka. Eh, haka mai kayan miya za ki ga an je unguwa ma ɗaukan ɗauka, za ki ga mai kayan miya yana kasan kayan miya a ce da Allah malam ko za ka yarda a ɗauke ka, saboda an ga ya dace da guri. Kin ga ba kuɗi ya bayar ba kuma ba bauta ya zo yi mata ba. To amma iya wannan rukunin kawai ai abin da ake so ya bayar kenan.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Eh, to dan saboda haka haƙuri za su yi kuma su shigo tsakaninsu da Allah, su zauna da iyayen gidansu tsakani ga Allah, kuma duk abin da za su yi su dinga sa Allah a cikin al'amarinsu, duk abin da za su yi su dinga addu'a kowane lokaci, sallolin nan ƙwaya 5 ka daure ka dinga yin addu'a Allah ya baka nasara akan abin da ka sa ƙafa a kai.
Na'am.
Duk abin da kake nema ka dinga neman nasara a cikinsa.
Na'am.
Kada ka ce za ka dinga ɗayan biyu, in ka shiga da zuciya ɗaya, in ka shiga da zuciya ɗaya sai ga Allah ya taimake ka. Sannan kuma a kiyayi matan banza, a kiyayi matan banza, saboda akwai aikin da za sa ka tafi ka je ka ga wata ka ce za ka bi ta ko ku tafi hotel ko nuna, in ka tafi aikin to ka tafi da zumma cewa ka tafi aikin.
Mm. Ka tsarkake niyya.
Yawwa, in ka tsarkake zuciyar ka tafi da zumma aikin shikenan za ka ci galaba. Kowaye zai respecting ɗinka, in shugaba ne kai, a'a in bai su shugaba ne kai, in kuma wani matsayi ne da kai a cikin harkar, wallahi in dai kai haka za ka samu daraja kuma za ka samu ɗaukakuwa a cikin al'amarin.
Mm.
Eh,
So a baya na manta tambayar da na ce zan yi maka. Ina so ka bambance tunda yawanci masu kallo duk da dai ka faɗa suna tunanin kai Nuhu Kansila ne. Dan ni ma da na farko ina shigowa da na ganka zata na shi ne, sai kuma da na tsaya na yi nazari sai na ga akwai bambanci.
shi kika gani na tsuke ke ko ke kika gani ɗan ƙarami kamar ke.
To ina so a bambance wa masu kallo.
Uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi.
Mm.
Dalhatu Musa uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi.
Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Mm.
Da abin da yake nema duniya da lahira na alkhairi, Allah ka biya mishi buƙatun shi, kuma Allah ya raya zuri'arsa.
Mm. To amin.
Mahaifinmu shi kuma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Ga duk wani musulmi wanda mahaifin shi ya rasu, shi ma ina masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba su rahama baki ɗaya.
Amin. To amin.
Uwa ɗaya uba ɗaya muke da Dalhatu Musa, ba zancen a'a, uwa ɗaya uba ɗaya.
Mm. Mm.
Don ko yanzu aka saki jininsa aka saki jinina sai an ga yayi daidai da nashi.
Na'am.
Dan sunansa abin da yasa nake amfani da inkiyarsa ba komai ba ne, saboda ni ma ina directing.
Mm. Mm.
Inda bana directing ba zan sa sunansa ba. To amma da yake ina directing kuma ina ba da umarni, zan sa sunansa saboda ina kishin in ga shi ma sunan nasa yayi gaba, ba ma iya hotonsa ba.
Mm. Na'am.
Eh, duk wanda ya ga sunansa bai ga hotonsa ba ya ganni to ya ga kamar ya ga hotonsa.
Mm. Mm.
Ina yin haka ne don saboda ya ji daɗi a zuciyarsa kuma ya ƙara gode wa subhanahu wata'ala. Eh.
To wane irin mataki ake so a cimma a nan gaba?
In ƙara aure. In ƙara aure kuma insha Allah wannan kan hanya.
Lallai idan madan tana jan ka fa?
A'a, maza su suke cutar kansu a gidan aure, su suke lalata rauganinsu a gidan aure.
Mm. Mm. Mm.
Amma in ka gyara gidanka to duk wanda za ta zo za a zauna lafiya. Amma in ka ce ba za ka gyara wannan gidan ba, ka ce za ka ɗauko wata, to tamkar ka ɗauko fetur ka zo ka kawo ka haƙa ka binne a cikin gidan, kuma gurin ana hura wuta ice. A sannan a hankali, a sannan a hankali, idan wutar tana ratsa feturin wata rana ka ji gidan an ce ya ƙone.
Yanzu dai kai burin ka dai nan gaba ka ƙara aure.
A ƙware, a ƙware kuwa.
To madan, idan kina ji sai ki shirya ki fara shirin karɓar abokiyar zama domin tana hanya ƙiris ya rage ta ƙaraso.
Eh, ki ma gaya mata ta sayi bulala idan na zo a zane ni.
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin na yau. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, mun tattauna da wanda kuka fi darakta, yana ba da umarni, yana ɗaukar nauyi, yana acting, duk dai shi kaɗai. Duk dai shi kaɗai. Sannan Kuma ƙani ga shi ma babban jarumi a masana'antar shirya fina-finai. Maybe a nan gaba za mu iya lalubo ka tare da ɗan uwanka mu zo mu yi tattauna da ku a lokaci ɗaya yadda za a bambance tsakanin me zai ka ne, yadda masu kallo za su bambance.
Eh, gaskiya in haka hakan ni kaina ma anya na yi mafarkin wannan abun fa.
To za a tabbatar maka da shi a nan insha Allah.
Ƙwarai kuwa. Allah ya sa, to Allah ya sa a lokacin da za ku sa lokacin da za mu yi zaman, Allah ya sa duk lokacin shi ina lokaci, shi ma yana da lokaci.
Eh, insha Allah.
Eh, da izinin Allah.
Insha Allah. To za a yi sallama ga masu kallo.
To masu sauraron mu, alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka mu da alkhairi da gudunmuwar da kuke bayarwa gurin kallon wannan tasha mai albarka kuma mai alfarma kuma mai yaɗa manufarta akan daidai. Kuma duk abin da suke yaɗawa suna yaɗa shi ne a bisa dokoki da kuma fitar da kalmomi ba tare da ka saki layi ba ko kuma ka zagi wani ko kuma ka ci wani mutunci ba. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan gida, Allah ya ƙara wa masu gidan nan lafiya. Sannan kira a gare ku, Allah subhanahu wata'ala ya ba ku ikon jajircewa da kuma wanda za su yi wannan gaba ku koyar da su, Allah ya ba ku ikon koyar da su a cikin wannan al'amari. Sannan akwai fim ɗin da muke cikin yi, ina ga maybe za mu faɗa ci gaban sama, ɓoyayyen al'amari.
Na'am.
Shi ma yana nan kan hanya, amma mun ɗan saki yawwa, mun ɗan saki wani, mun ɗan saki opening, sannan mun saki trailer ɗin tana ta yawo Facebook, Twitter ake cewa ko da turanci, eh yawwa, to duk mun sake ta.
Yanzu dai ana wa masu kallo albishir kenan. Eh.
Don saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙara muku lafiya ku masu sauraro.
Eh.
Ubangiji Allah sada mu da alkhairi.
Amin, muna godiya sosai, Allah ya maida baƙonmu gida lafiya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon dandalin Kannywood ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. A madadin wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na gabatar Amina Tahir Muhammad Ruskuwa nake cewa mu kasance lafiya.
Ga dandalin Kannywood shi ma